ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Yau ranar Talata, 3 ga watan Jumadal Ula, a 2 ga watan Jumadal Ula, hijira shekara 1446, 5 ga watan 11 2024. Ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir na al'imamu Zahabi rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi ulumi, daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Za mu tashi a darasi na 71, wato farkon kabira ta 52, alkabiratu thaniyatu wal khamsun, laifi na 52 wanda ya wajaba akan kowane musulmi ya kiyaye, wato adal jar, cutar da makwabci. Cutar da makwabci wannan mummunan ɗabi'a ce wacce bai halatta musulmi ya cutar da makwabcin shi. Za mu fara da jin nassoshi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganu na magabata da wa'azi da al'imamu Zahabi zai bayar. Sannan idan mun kammala kuma a ƙarshe mu ɗauko wato abin da yake abubuwa mu'asira, wato contemporary abubuwa da ake ciki a zamanin yau, wanda la'alla muna ɗauka ba cutar da makwabci ba ne, amma kuma cutar da makwabcin ne. Saboda haka mu fara da abin da ya zo cikin nassin littafin kafin in mun karke mu ɗora akan abin da kuma ya shafe mu a zamanance. Ya ce sabata fi sahihain, hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira da Abu Shuraih radiyallahu anhuma qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. So biyu annabi ya rantse ya ce wallahi imanin shi bai cika ba, wallahi imanin shi bai cika ba. Ƙila aka ce man ya Rasulallah, wani mahaluki ne kake rantsuwa har sau biyu akan imanin shi bai cika ba? Ƙala annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man la ya amanu jaruhu bawa'iqahu, shine mutumin da makwabcin shi ba zai iya sakin jiki ba saboda gudun sharrin shi. Makwabcin shi ba zai iya sakin jiki ba saboda gudun sharrin shi. Al'aman, wato ka samu sakankancewa da aminci da kwanciyar hankali, to shi makwabcin shi bai da wannan. Menene ma'anan bawa'iquhu? Ai gawailuhu wa shururuhu, sharrin wannan mutumi. Wa fi riwayatin la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iquhu. Duk mutumin da makwabcin shi ba zai iya sakankancewa ya saki jiki baya tsoron sharrin shi ba, to lokacin da ake shiga aljanna kashin farko to ban da shi. Shiga aljannan nan ɗiban farko da za a yi ban da shi. Shi sai an bar shi a baya tukunna, sai an me dogon hisabi, an ƙwaci haƙƙin wannan makwabci daga hannun shi, wal iyadu billah. Malaman aƙida haka suke fassara wa'annan hadisai. Kaman hadisi na farko, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, sai na ce mene? Wallahi imanin shi bai cika ba. Shine yadda malaman aƙida suke fassara wannan hadisi, domin wannan matsala na musammayatul imani wal kufur matsala ce mai girma, inda zaka ji an ce mu'minun, muslimun, ko a ce kafirun, fasiqun, munafiqun, mushrikun. Wayannan musammayatul imani wal kufur kalmomi ne, babi ne na aƙida masu girma. Amma abin da ake nufi a irin wayannan hadisai, malamai suna cewa ne Bai da cikakken imani. In aka zo aka ce duk wanda makwabcin shi bai da kwanciyar hankali ba zai shiga aljanna ba, sai ka ce ba zai shiga aljanna dukhulan awwaliyan. Domin cutar da makwabci babban laifi ne, amma bai kai ga ridda ba. Duk da yake babban laifi ne, ba ka da excuse ɗin da za ka yi, ba wanda zai halatta maka addinance da mutuntaka ma ba zai halatta haka ba. To amma sai dai ka fassara la yadkhulul jannata, ba zai shiga ba ɗiban farko da za a yi, sai an tsaya ko a ƙwatar wa makwabcin nan nashi haƙƙin shi, ko kuma ya sha azaba, wallahu musta'an. Yace wasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an a'zami dhunub. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin zunubai wa'anne zunubai ne mafiya girma, kowane zunubi ne mafi girma. Fa zakara thalatha khilal. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci ɗabi'u guda uku. An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Abu na farko, zunubi mafi girma shine ka sanya wa Allah kishiya, alhali Allah subhanahu wa ta'ala shine fa ya halicce ka. Na ɗaya kenan, shirka. Shirka ba abun wasa ba ne, ba ka da wani uzuri da zai sa ka yi shirka. Wa an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak. Laifi na biyu shine ka kashe ɗanka wai saboda gudun kar ya ci abincinka. Sai na uku, wa an tazniya bi halilati jarika, ka yi zina da matar makwabcinka. Kun dai ga maganan maƙwabtaka, shi laifi ga makwabci zunubin shi na musamman ne. In ka yi wani laifi an ce ka yi laifi, to in kai wa makwabcinka ninki ba ninki ne. Wa fil hadith, a wani hadisin banda wannan, shi ma wannan hadisi da muka karanta mun san shahararre ne, hadisin Bukhari da Muslim da Ahmad da sauran manyan malaman hadisai. Sai kuma wannan hadisi na biyu, shi ma Bukhari ya ruwaita daga Abu Huraira radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jara. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, kar ya cutar da makwabcin shi, kar ya cutar da makwabcin shi. Shi wannan makwabcin naka shine a wanda idan abun alkhairi ya fara samu ya same ka, shi zai fara ji ya taya ka munna. Makwabcinka shine wanda idan abin sharri ya same ka, shi zai fara ji ya kawo maka ɗoki. To ko wani abu ya faru a gidanka, idan ka kwala ihu, wa kake nufi? Ba makwabci kake nufi ba? A'a, to me yasa kai ihu? Ba makwabcin kake so ya ji ba? To ai shi makwabci haka yake. Don haka da akwai wani hadisi, ko mu ce a asar, cewa wal jiranu salasa, makwabta iri uku ne. Wannan hikima ce ta malamai. Da akwai jarun muslimun qaribun, akwai makwabci mai haƙƙi uku, gashi makwabci, gashi musulmi, gashi danginka. Lahu haqqul jiwari wa haqqul Islami wa haqqul qaraba. Ga haƙƙin makwabtaka, ga haƙƙin musulunci, ga haƙƙin dangantaka. Wa jarun muslimun lahu haqqul jiwari wa haqqul Islami. Sai mai haƙƙi biyu, ga haƙƙin makwabtaka, ga haƙƙin musulunci. Wal jarul kafir lahu haqqul jiwari. To sai kuma mai haƙƙi ɗaya shine makwabcinka kafiri, duk da yake kafiri ne yana da alfarma da haƙƙin makwabtaka. Wa kana bin Umar, Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma ya kasance lahu jarun Yahudi, yana da makwabci ba Yahudi. Fa kana idza dhabaha sha, idan ya yanka akuya, ya kulu sai ya ce ihmilu ila jarnal Yahudi minha, a yanki naman akuyan nan a kawai makwabcin nan namu ba Yahude, shi ma ya shaida. Warwiya, mun yi magana idan malam ya ce warwiya yana nufin hadisin na da rauni, amma hadisai ingantattu da muka karanta tun farkon zaman mu ya wadatar game da wannan magana na haƙƙin makwabci. Annal jar al-faqir, an ruwaito cewa makwabci matalauci ya ta'allaqu bil jar al-ghani yawm al-qiyama, Ranar tashin alkiyama zai riƙe, zai cakume makwabcin shi mai kuɗi, wa ya ƙulu, ya ce: ya Rabbi, ya Allah, sal haza, tambayi wannan, lima mana'ani ma'rufahu, dan menene ya hana ni alherin shi? Wa aghlaqa anni babahu, dan menene ya kulle ƙofa ban isa na shiga na ci arziki ba? Ya Allah, a tambayi wannan. Wa yanbaghi lil jar, ya kamata ga makwabci an yahmila adha am adha jarihi ko adal jar, makwabci ya jure game da cutarwar makwabcin shi. Fa huwa min jumlatil ihsani ilaihi, juriya da ɗauke cutarwar makwabci yana daga cikin kyautatawa makwabcin. Ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya taɓa zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, faƙala, ya ce: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, dullani ala amal, ka nuna min wani aiki, idza qumtu bihi dakhaltul janna, in na tsayo akan wannan aiki zan shiga aljanna. Faƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kun muhsinan, ka zamo mai kyautatawa. Faƙala, ya ce: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, kaifa a'lamu anni muhsin, yaya zan yi na gane cewa ni mai kyautatawa ne? Kala, ya ce: sal jiranaka, ka tambayi makwabtanka. Fa in qalu innaka muhsin, idan makwabtanka suka baka kyakkyawan shaida ta kyautatawa, fa anta muhsin, to kai mai kyautatawa ne. Wa in qalu innaka musi'un, idan suka ce kai mai munantawa ne, fa anta musi'un, to ba za su yi ma ƙarya ba, kai mai munantawa ne. Zakar wal Baihaqi min riwayati Abi Huraira wa ja'a anin nabi, ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Malamai sun yi magana akan isnadin wannan hadisi, a cewa man aghlaqa babahu an jarihi, duk wanda ya kulle ƙofa kar makwabcin shi ya zo ya ci arziki, ala ahlihi, daga shi sai iyalin shi, wa malihi, da dukiyar shi, falaysa bi mu'min, to ba cikakken mumini ba ne. Wa laysa bi mu'minin man la ya'manu jaruhu bawa'iquhu. Wannan mun karanta shi dazu, hadisin Bukhari da Muslim, cewa ba mumini ba ne wanda makwabcin shi bai da kwanciyar hankali, bai da natsuwa, baya gudun cewa lalle wannan zai iya haɗa shi da wani abu na sharri ko ya cutar da shi. To duk wanda bai da natsuwa game da makwabcin shi, to wannan makwabcin fa ba mumini ba ne. Wa qala, ya zo a cikin wani hadisi, ya nufin qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ko la an yazni ar-rajulu bi ashri niswa, cewa mutum yayi zina da mata 10, aisar, inda da akwai zunubin da za a ce mai sauƙi, da za a ce ya fi sauƙi min an ya ziniya bi mar'ati jarihi, da ya zina da matar makwabcin shi ɗaya. Wala an yasriqa ar-rajulu min ashrati abiyatin, mutum ya sata daga gidaje 10, inda da akwai sata mai sauƙi, to da aisar min an yasriqa min baiti jarihi, da ya fi sauƙi a ce da ya sata a gidan makwabcin shi gara ya sata a gida 10, inda da sauƙi. To amma yanzu in za a fara sata, duk inda kaga an yi sata to da hannun makwabta. Duk inda kaga an yi sata da hannun makwabta, ma'ana makwabta 'yan unguwa. Wani ba zai taso daga wata unguwa ba, bai san yadda ake shiga gidanka ake fita ba, ya zo ya maka sata. Ha, duk wanda zai sata to sai da cikin 'yan unguwan wani ne zai faɗa mai ga yadda gidan yake. To kaga shi yasa sai ya ga zunubin ya ƙara girma, sai ya ga tuban ta gagara, sai ya ga albarka ta yi ƙaranci a cikin al'umma, wal iyazu billah. Wa fi sunan Abi Dawud min riwayati Abi Huraira, a cikin sunan na al-Imamu Abu Dawud daga ruwayan Abu Huraira radiyallahu anhu, qala, ya ce ja'a rajulun ila rasulillah, wani mutum ya zo wurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, yashku jarahu, yana kokawa da makwabcin shi. Fa qala lahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idhhab fasbir, ka tafi kai haƙuri da makwabci. Fa atahu marratayn aw thalatha, wannan mutumin so biyu yana dawowa ko so uku yana cewa Allah ya gama shi da mugun makwabci. Sun maƙala, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idhab, to tunda abun nashi haka ne, koma gida. Fatrah mata'aka ala tariqi, ka kwaso kayan gidanka ka fito da shi kan hanya ka aji.
Kaga wannan yana cikin fatawar da zaka bayar wacce ake la'akari da zamani. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maƙwabtaka da mutunci da karamci ya isa, to in aka yi wannan hadisin zai kaga ya yi amfani. Amma mu a zamaninmu wannan hadisin da zan karanta maka idan aka yi shi, to kuma mu za ka gani ba zai amfani ba saboda yanayin mutanenmu. Wai abin da ya faru, makwabcin nashi ne kullum cutar da shi yake yi. Aka ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka ce ya Rasulullah, mutumin nan ya addabe ni. Annabi ya ce to ka koma gida ka kwaso kayanka gaba ɗaya, kayan gidanka duk ka fito ka aje su a kan titi. Idan ka fito da su ka aje su kan titi, mutane za su zo, ah, me ya samu wane ya fito da kayan gidan shi? Wallahi makwabcina ya matsa min, amma wannan makwabci akwai mutumin banza, amma kaza da kaza. Makwabcin da kanshi ya dawo ya ce dan Allah ka mai da kayan nan, ba zan ƙara cutar da kai ba. To kaga a da kenan ko? Amma yanzu fa kana fito da kayan sai ya zo ya ce to da Allah zaka tashi ne dan akwai wanda yake so dama ya kama haya. Shi daɗi ma kawai ta zo mai da daidai ma. Wani kuma ma idan ya zo sai ya taka kayan. To ma da ka fito da kayan kafin gari ya waye an sace. To ka gani ai al'amarin sai shi yasa in ka ga wani hadisin sai ka ce Allahu akbar, sai ya ƙara gane darajar sahabbai da yadda suke da karamci da hankali. Kai yanzu in makwabcinka ya dame ka, ka fito da kayanka ka aje akan titi ka ce haka annabi ya ce, kafin gari ya waye an sace. Kuma ba wanda zai ce ma sannu, sai dai wani ya ce baka da hankali. Allah ya sauke. To shi wannan aka ce me ya fito da kaya, fa fa'ala, ya fito da kayan, fa ja'ala an-nasu yamurruna bihi, mutane duk wanda ya zo zai wuce, wa yas'alunahu an halihi, ana cewa malam me ya faru, fa yukhbiruhum khabarahu ma'a jarihi, ya dinga cewa kun ji kun ji abin da makwabci na yayi min. Fa ja'alu yal'anuna jarahu, suna tsinewa makwabcin. Fa'ala Allahu bihi wa fa'ala ka, amma Allah ya maganin wannan mutumin. Wa yad'una alaihi, suna mai mugunyan addu'a. Fa ja'a ilaihi jaruhu, sai makwabcin ya zo, wa qala, ya ce ya akhi, ya kai dan uwana, kaji yanzu ya zama dan uwa, yarji ila manzilika, dan Allah ka dawo gida, fa innaka lan tara ma takrahu abadan, har abada ba zan ƙara cutar da kai ba. Shikenan a rana ɗaya an yi an gama. To amma yanzu a zamaninmu wanda kuma mutunci ya karanci fa, Allahul musta'an, Allahul musta'an, lalle zai shekara akan titi. Wa an yahmila wa an yahtamila adha jarihi wa in kana dhimmiyan. Hakan nan mutum duk cutar wadda makwabci zai mai, ko da kafarin amana ne, yayi haƙuri. Faqar ruya an Sahal ibn Abdullahi Tustari, wani malami ne mai gudun duniya, rahimahullahu, annahu kana lahu jarun dhimmi. Wannan malami gashi babban malami, ana ganin girman shi da darajan shi. To yana da makwabci, makwabcin nashi yana da bayi, bayin yana jikin katangan gidan malam. Wa kana qadin basaqa min kanifihi ila baiti dari sahalin basqun, wani rami ashe ya hudo daga bayin, daga masai irin na da masan makwabcin shi, ashe ya faso cikin gidan malam. Fakana sahalun ya za'u kulle yawmin jafana, shi wannan malami kullum sai ya zo ya ajiye kwatanniya a daidai wurin ramin nan na masai. Ashe shi wancan ba yahudan kullum idan yayi ba haya, in aka koro, ashe gidan malam yake shigowa. Shi kuma malam ya aje kwatanniya. Idan wannan kwatanniyan ta cika da ƙazanta, shikenan ta hata wa kana fakana sal yadau kullu yawmin jafna tahta zalikal basq, ƙarƙashin wannan rami, fa yajtami'u ma yasqutu fihi min kanifil majusi. Duk ƙazantar da aka da gidan wannan ba majushe mai bautar rana, mai bautan wuta, sai ya dinga shigowa ta wannan ramin, sai ya dinga faɗuwa cikin kwatanniyar gidan malam. Wa yatrahu bil layli haythu la yarahu ahad. Shi kuma malam bayan gidan nan na ba majushe an gama ba haya, duk ƙazantan ta taru a gidan malam. Idan dare yayi kafa ta ɗauke, sai malam ya ɗau tukunyan nan kwatanniya, sai ya ɗauka, sai ya je bayan gari, sai ya je ya zubar, sai ya dawo kuma ya tara alakai mu gobe. Bai taɓa cewa wannan ba majushan masanka ya fashe yana shigo min gida ba, bai taɓa ba.
Hakan nan aka dinga yi. Fa makasa rahimahullahu ala hadha hali zamanin tawilan. Aka yi tsawon lokaci, malam duk dare yana aikin tula, ila an hadarat sahala nil wafatu, sai da wannan malami ciwon ajali ya sauko me. Fastada'a jarahul majusi, sai ya ce a kira me makwabcin nan nashi ba majushi. Wa qala lahu, ya ce me: udkhul dhalikal bait wanzur ma fihi, shiga wancan ɗakin ka gani menene a ciki. Fadakala fara'a zalikal basq, ya shiga sai ya ga wannan huji na masai daga gidan shi yana shigowa gidan malam. Wal qadaru yasqutu minhu fil jafna, ya ga kazanta ba haya na zuba cikin kwatanniya. Fa qala, ya ce: ma hadha alladhi ara? Sai majushi ya ce: akramakallahu, me nake gani haka? Qala Sahalu, malam ya ce: hadha mundu zamanin tawilin yasqutu min darika ila hadha albayt. Yace ai an yi tsawon zamani masan gidanka gidana yake shigowa. Wa ana atalaqahu bin nahari, ni nake tara da rana, wa ulqihi bil laili, in dare yayi na ɗauka na je na zubar. Walaula annahu hadarani ajali, ba dan na ga ina ciwon ajali ba, wa ana akhafu alla tattasaya akhlaqu ghairi lidhalika, kuma ina gudun kada wanda zai gaji gidan nan ya zamana ba zai iya yin haƙuri na ba, lam ukhbirka, da ba za ka taɓa sani ba hanna mutu. Faf'al ma tara, yanzu dai kaga hidiman da ne na kashinka shekara da shekaru, to yayin sai ka yi abin da kaga ya dace. Faqala al majusi, sai majusin ya ce: ayyuha Sheku, kai malam, anta tu'amiluni bi hadhihi al mu'amala منذ zamanin tawilin, yanzu tsawon lokaci abin da kake min kenan na wannan kyakkyawan mu'amala, wa ana muqimun ala kufri, kuma duk tsawon lokacin nan kafirci nake yi. Mudda yadak, ya ce malam, shimfiɗa min hannunka. Fa ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan ba majushe ya musulunta. Yanzu kwasan kashin da malam yayi ya biya ko bai biya ba? An biya. Summa mata Sahal, malamin nan ya rasu, rahimahullah. Fa nas'alullah, Allah nake roƙo ko Allah muke roƙo, an ya hadiyana wa iyyakum, ya shiryar da mu da ku, li ahsanil akhlaqi, zuwa ga mafi kyawawan ɗabi'u, wal a'mal, da mafi kyawawan ayyuka, wal aqwali, da mafi kyawawan zance, wa an yuhsina aqibatana, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Innahu jawadun karimun ra'ufur rahimun. Allah mai yawan kyauta ne, mai karamci ne, mai tausayi ne, mai jin kai. Wannan babi da muka karanta, babi na haƙoƙi na maƙwabtaka, babi ne wanda yake wato tsumagiyar kan hanya ce, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Za mu duba a rayuwarmu ta yanzu, maƙwabtaka tana fa da yawa fa, maƙwabtaka tana da yawa. Tun daga lokacin da kake cikin gidanka akwai makwabtanka na gidanka dama da hagu. Idan kuma ma aka yi sa'a, ba zan ce rashin sa'a ba, tana iya yiwuwa ka zauna ne a gidan da yake gidan sama ne mai hawa ɗaya, biyu ko uku, akwai apartment a samanka da ƙasanka, da akwai makwabta, da akwai gidaje da ke kallon juna, akwai makwabta. Akwai irin zamantakewan da ake da shi saboda yanayin rayuwa da yake kawo haka. Gida ɗaya za ka gani da akwai makwabta a cikin gidan ne, wani da shi da matashi da 'ya'yan shi ɗaki ɗaya suke zaune, ana sharing kicin ɗaya, ana sharing bayika ɗaya, ana sharing tsakar gida. Duka wa'annan nau'uka ne na makwabtaka namu a irin halin da muke ciki a yanzu. Idan ka fito daga gida da akwai abokan makwabtakanka a kasuwa, akwai shaguna wanda yake ga shago ga shago. Akwai kuma waɗanda ma ba shago da shago ba ne, shagon ne na mutane huɗu, biyar, shida. Akwai shagon da za ka gani mutane 10 suna sharing shagon. Wani abinda portion ɗin shi a shagon bai wuci wannan teburin ba, shi ma kuma a nan yake cin abinci da matar shi da 'ya'yan shi da kowa, kuma nan ne dai shagon su, ƙofar shagon guda ɗaya ne, fitilar su guda ɗaya ne, komai nasu guda ɗaya ne. Idan ka koma wurin ayyuka, hakan nan za ka gani wani ga ofis ɗinka ga nashi, wani kuma a cikin ofis ɗaya ne, ga teburinka ga nashi, ga abu duka. Duk waɗannan duk makwabtaka ne.
Idan kana cikin tafiya ne, da akwai makwabtakan da akan yi ta ma ta 'yan mintuna. Wannan a cikin mota ne, mota ce ta haɗa ku kawai, za ka shiga mota ka sauka, kai ma fa makwabcin shi ne na ɗan wannan lokacin shiga mota a sauka ɗin. Da akwai makwabtaka na unguwa da unguwa, akwai makwabtaka na jiha da jiha, akwai makwabtaka na ƙasa da ƙasa. Duka waɗannan makwabtaka ne wanda yake in ka kalli yadda zamani ya zo a yanzu, sai ka ga makwabtakan ta ƙara nau'antuwa nau'i-nau'i. Don haka haƙƙoƙin makwabtakan shi ma ya ƙara nau'antuwa nau'i-nau'i. Akwai wanda kawai tsayuwa jiran mota ne kaɗai za ku yi makwabtaka da shi. Daga nan wannan mota unguwarsu ta zo ya wuce, wannan ya wuce. Ɗan wannan zaman da kuka yi, da akwai haƙoƙin da sai kun kiyaye, kun kare wa junanku. Daga nan ne za ka gani an fara sanin responsibility da sanin ciwon kai, wanda za ka gani waɗansu abubuwan sai dai ka gansu a wurin Turawa, wayanda duk inda ake zaune za ka ga an zauna ana kulawa da haƙƙi na makwabtaka. Wani ba zai zo ya zauna a bus stop, yana zaune a bus stop ba kawai ana jiran mota, ya ci cingom ya cire ya liƙa a jikin kujera wanda wani zai zo ya zauna, ko ya cire tasono ya liƙa a jikin kujera, ko ya face majina ya share a jikin kujera, wanda wurin nan wuri ne na makwabtaka, kowa na zuwa ya zauna a wurin. Shi ma kafin ya zo wani ya zauna yana nan, kuma wani ya makwabce shi a wurin. Mota ce wacce kowa zai shiga ne ya wuce. Idan za ka shiga motan, da akwai haƙƙi na makwabta. Kar ka shiga motan da za ka tashi daga unguwar Sarki zuwa Kawo, ka shige ta da wani irin wari mara daɗi wanda ya Allah na tuba, Allah ka yafe mu. Allah, da akwai wani na taɓa zan wuce inda zan je da ɗan nisa, na ga wani na san nan zai je, na ce na tsaya ya shiga mota malam. Da ya shiga mota, da motan ta gume malam, na dai gama istighfari na kai shi. Ranan nan na ƙara dawa na gan shi a bus stop, sai na ɗan ƙara gudu haka. Saboda daga makwabtaka za ka iya cutuwa. To ka kula da cewa daidai da inda ka tsaya za ka shiga mota ɗin nan, waɗanda za ku zauna a cikin taxi ko a cikin mota, kana tsammani ba su da haƙƙi a kanka a musulunci? Kai a tunaninka? Kai a tunaninka kawai ka biya kuɗin mota ne 500, su ma sun biya, kowa ya abin da ya ga dama? Kana tsammanin ba su da haƙƙi? Kana tsammanin Allah ya bakku haka ku shiga mota daga unguwar Sarki zuwa Kawo ba ruwan Allah da ku? To ka canja tunani. Daidai da makwabcinka da zaka shiga mota daga unguwar Sarki zuwa Kawo, yana da haƙƙin da fa sai ka kiyaye mai fa, sai ka kula fa. Kada ku haɗu ku je ranar tashin alkiyama kai ka manta inda kuka gamu, amma ya zo ya riƙe ka akan ka zalunce shi a cikin mota, ko ka sha sigari ka gama sha a bus stop, kayar ka shiga mota kana wari malam. Amin malam, ina amfanin wannan? Shi yasa tsafta tana daga cikin imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah sunan shi aljamilu, Allah yana son kyau, a kyautata a wato duk a cikin turaren duniya babu turaren da ya fi ruwa ƙamshi. In ka gane Hausata, ka wuni kana aiki, kai ta gumi, kai ta gumi, can da yamma ka ɗebo turare ka feffesa ka ce ba za ka yi wanka ba. Sannu sarkin dauɗa. Amma ka wuni kana aiki ka haɗa gumi, in aka yi la'asar ka gama aiki, kai wanka, ka sa sabulu, ka dirza jikinka da soso, kai tas tas malam, ka sa kayanka, kar ka shafa turare. Kana da matsala? Ba ka da matsala. Duk cikin abun ƙanshi ba abun da ya kai ruwa, ruwa ƙanshi, babu turaren da ya fi ruwa. Amma ka taho hammata cike da gashi ko ina kana ɗumi malam, ka zo ka fesa turare, sai ya zama wani poison kuma, sai ya zama wata guba. Duka waɗannan fa haƙƙi ne fa na makwabtaka wanda ake abiri kawai. To yaya in muka dawo gidajen namu? Yanayi na rayuwa ya sanya babu yadda za mu, ba yadda za ka yi ka hana mutane zamantakewa irin yadda ake cunkusuwa wuri guda. Za ka iya zuwa gida ka tarar da gidan akwai ɗakuna 10.
Amma la'alla suna sharing kicin ɗaya, la'alla akwai ɗakuna 10, family 10 suna zaune a gidan, amma la'alla suna sharing bayika guda huɗu ko makamancin haka. To da akwai haƙoƙi, larura ce take sanya a zauna a irin wannan hali na babu yadda za a yi. Allah ya azurta mu ga baki ɗayanmu. Allah ya ba kowanne cikinmu matsugunni mai yalwa. To amma idan Allah ya jarrabe ka na wani lokaci, baka san buɗin da Allah zai maka gobe ba, yaya haƙƙin abokanan zamanka? Idan za ka shigo gida, ya kake shigowa? Ai sai ka rangada sallama, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum." Yawwa, duk matan gida su gyara. Sannan in ka shigo kuma kanka a sunkuye, ka sunkuyar da kai, kar ka dinga raba idanuwa, don kar ka je ka ga abin da bai kamata ka gani ba. Ka wuce ɗakin ka sumumi sumumi, kai abin da ya kawo ka, ka zauna ka natsu, ka kula da haƙƙoƙin maƙwabtanka, kar ka kalli abin da bai dace ka kalla ba. ‘Ya'yanka su ma ka dinga musu nasiha, kana jan kunnensu kar su dinga shiga ɗakunan maƙwabta. Amma mai gida ya dawo da magariba, ‘ya'yan shi uku, ya ga ɗaya, ina sauran biyun? Sun shiga ɗakin maƙwabta kallon fim ko kallon drama ko kallon series. Daga nan su koyi wa'yansu ɗabi'u ko kuma su koya wa 'yan can ɗakin wa'yansu ɗabi'u. Haka abin yake, ko su koya ko su koyar. Haƙoƙi irin na tsafta, cututtuka da dama da ake kwasa sanadiyyan kusanci da matsatsi, duk sai an kula da wannan. A kula da tsafta, idan an ce a wanke bayi to a wanke. In an ce a share tsakar gida, an raba roster, duty roster, to a kula, kowa ya tsawatar da matar shi ta yi abin da ya kamata. A kula da haƙƙin maƙwabta. Kar a bar mutum ɗaya ya ta yi, domin kuna zaluntan shi, yana samun lada, ko kuma kuna take abin da ya gyara. A kula da wa'annan abubuwa. Duk wani abin da yake wari ne mai cutarwa, a ƙona leda, a yi makamashi da leda, a yi makamashi da taya, a yi makamashi da roba, yana fitar da waɗansu a chemicals masu cutarwa, masu sanya cutan kansa a cikin maƙwabtanka. Haƙƙi ne fa ranar lahira, duk wani maƙwabcinka da kai makamashi, wannan makamashin ya cutar da shi, ya shaƙe, ya hawaye, ko ya je ya shaƙi abin da zai cutar da shi a huhun shi, ranar ƙiyama fa, ranar za a bankaɗo abin da baka sani ba ma fa. Duka waɗannan abubuwa ne wanda sai mun kiyaye. Waɗanda kuma suke zaune a ɗaki ɗaya, la'alla ɗalibai 'yan makaranta suna hostel, akwai haƙƙi na maƙwabtaka. La'alla kai kana tashi ƙarfe 2 ne kai nazari, la'alla shi abokinka shi kuma bai bacci sai ƙarfe 1n dare. Zai yi karatu tun isha'i zuwa 1n dare, ya bacci zuwa asuba. Kai kuma kana bacci daga isha'i ka tashi ƙarfe 1, ka sanya alarm ɗin agogonka yi ta ƙara malam. Ko kuma sai ka sa alarm ɗin kiran sallah, ka ce za a hana ku salati ne? Shi kuma alarm ya ta kiran sallah malam. To kiran sallah ai ba na ladan ba ne. Daga ya fara kiran sallah yana cewa Allahu, to ka katse shi. Kar ka ce sai ya gama. Wai an ce wai ba a katse kiran sallah. Eh, in ladan ne ke ba, amma ba wayarka ba. Idan wayarka ne, kalman Allah ne ba za ka katse ba saboda girman kalman Allah. Amma yana cewa Allahu, sai ka katse nan, ka tsaya a nan, ka bar mutane su yi bacci. Ba wanda ya ce sai ka tashi mutane ƙarfe 1n dare ko ƙarfe 2n dare ko ƙarfe 3. A ba mutane haƙƙinsu, a kula da wannan. Wa'insu abubuwa ƙalilan da muke gani muna rena su, suna iya dagula mana al'amurra, suna iya rage mana albarka a rayuwa, ba mu kula ba. La'alla kuna shago ne, wannan yana tela, wannan yana barnina, wannan yana zigzag, duk a shago ɗaya. Shi wannan ya kunna rediyo ya ƙure, wannan yana so ya ji Ƙur'ani, wannan yana so ya ji zaɓen rana, wannan yana so ya ji waƙe-waƙe. Sai fa kun tsaya kun yi adjusting ɗin rayuwan, domin wannan zaman da kuke yi a shago tana da fayil ɗinta a wurin Allah. Akwai ran da za a buɗe a yi muku falle-falle da zaman da kuka yi a shago ɗaya. Wa'annan matsala na maƙwabtaka matsala ce mai girman gaske.
Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Wato har makwabtaka tsakanin unguwanni ita ma fa tana nan. Wata unguwan da wata unguwan za ka iya ganin kwata ce babba ta raba, wanda 'yan can unguwan suna kwararo ƙazanta, 'yan can unguwan ba su kwararowa. Hakan nan kasuwanni, duk wanda yake zaune a unguwar da kwata ta gangaro daga kasuwa zuwa layinsu, to abin takaici ya same shi. Za ku dinga ganin take away, take away ɗin nan mai soson nan, wanda aka ce ma cin abinci a ciki yana cutarwa. To za ka gani idan damuna ta yi, za ka ga daga kasuwa hakan nan suke tahowa su rufe kwatan mutane. Daga can an sako su, haka za su taho a rufe kwata su fito bakin titi. Kwaltan da gwamnati ta ɗebi dukiyan 'yan ƙasa ta yi, kwatan ta toshe, ya ɗaɗɗage kwaltan, a dawo ana wahala. Kuma duk wanda ya ci abinci ya ɗauki take away ɗin ya wurga a kwata, kwatan daga ƙofar gidan za ta gidan makwabcin shi, ya cutar fa da makwabci. Aka zo ana ruwan sama, yara za su fito da gudu, a tura bola, a tura bola, sai a yi ta kwaso bola ana tura ta a kwata. Wato shi wanda ya sa bolan, shi fa damuwar shi bolan nan ta wuce ƙofar gidan shi, in ta wuce kuma ko kan uban wa za ta sauka ta sauka. Me haka? Baka tunanin ina za ta, ba business ɗinka ba ne. Kuma kai da kanka idan aka gama ruwan nan, in ka fito daga gida kana matsawa kafin ka kai ƙarshen layinku, za ka ga bolan tayo ambaliya ta cika titi, kuma hadda taka a ciki. Ka zama maƙetaci kai ma, ka cutar da maƙwabtanka. To yanzu al'amari ya kai ɗan wannan ibtila'in nan, duk da yake ba ɗa ba ne, wannan ibtila'in da muka shiga na katsewar wutar lantarki, kun ji abin da ya faru na satan wayoyin transformer a unguwanni. Wannan abu ya ɗaure min kai. Ni duk ban san, tunda ba zama nake unguwa na san ma me wani lokaci me ake ciki ba. Na tafi Zaria, na je wata unguwa, mun zauna da masu gidan muna magana, sai aka shigo ake cewa an kama yara wannan rashin wutan, tunda ma babu wuta, kawai yara sai su je su hau transformer, ko me suke cirewa oho. Wa'insu wayoyi ne masu tsada aka ce suke cirewa ko? To sai su hau su cire. Yanzu dawo da lantarkin nan da aka yi, akwai unguwannin da sun samu matsala, an dawo da lantarki su ba su samu ba, an yayyanke wayan transformer. Yana da yawa ko? Jama'a, ko ba ku ji labari ba ne? Ni kaɗai na san wannan abun? An sani. To wanda ya yi haka, don Allah me zai ce wa Allah? Na ga bidiyo ɗin wani ma ya hau satan waya zai yi ko meye ma, ya shokin ya kama shi, aka dawo da wutan, shokin ya kama shi ya mutu. Kar wani kuma ya zo ya ce mana wanda ya mutu da wuta ya yi shahada. Kawai dai muna fata Allah ya sa ba an fara mai ta lahiran ba ne tun daga duniya. Amma al'amarin akwai damuwa. Wannan duk rashin sanin haƙƙin maƙwabtaka ne. Su waɗanda suke satan waɗannan wayoyi a transformer haɗin baki ne da 'yan unguwan da kuma waɗanda za a ɗebo daga wata unguwan. Kaga duk ai makwabta ne, ai unguwa da unguwa ai akwai makwabtaka. In kana da hankali, ya za ka so unguwarku da lantarki, unguwan makwabtanku babu lantarki? In kana da imani za ka ji daɗi? Duka waɗannan abubuwa na harkan tsafta, na harkan lantarki, na harkan ruwa, na harkan bukatu na yau da kullum, abu ne wanda dole sai mun kula. Jiya na biyo hanyar a wannan unguwan, me ake ce mata ne? Damazau ake ce mata ko ina ne? Kamazo ake ce mata ko? Na biyo hanyar sai ake nuna min street light cewa an ɓaɓɓalle. Yara, slab wanda yake kan kwata, sai a zo a sace slab a fasa, wai za a zara wayan, za a zara ƙarfe, rodi, rodi ko? Wa'annan musiba har ina? To ya zama wajibi ne mu san cewa idan baka zamo element na gyara a cikin al'ummarka ba, don Allah kar ka zamo element na barna. Aƙalla Ya zamana ko baka kawo gudunmawa ba, to aƙalla kar ka lalata. Ka tsaya ka ce ni dai ba zan gyara ba kuma ba zan ɓata ba. Wannan ma ai ya isa. Ka tsaya akan kai ba za ka gyara ba kuma amma ba za ka ɓata ba kuma ba za ka yadda ma a ɓata ba. To ka tsaya a nan. Amma mutane su yi abin da za a gyara domin maslaha, sannan kai kana da hannun da za ka lalata. La'alla maƙwabcinka ne, la'alla maƙwabcinka ne na gida da gida, la'alla maƙwabci ne na layi da layi, la'alla maƙwabci ne na unguwa da unguwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Wannan matsala ta maƙwabtaka matsala ce mai girma. Ya kamata ga baki ɗayanmu mu kasance muna cikin aminci. Ya kasance idan ka zo gida za ka iya barin gidanka a buɗe ma, ka kwana ba ka da wata matsala, ba ka gudun wani abu zai faru. Amma yanzu sai ka kulle gidan, ka ƙara kullewa, katangan gidanka sai ka sanya waya, wani ma sai ka haɗa da shokin, da kwalabe ma ake sanyawa, da duk sai ka bi ka kewaye. Bayan ka gama wannan kuma ka dinga bacci da ido ɗaya kuma. To waɗannan ya kamata mu sani haƙoƙi ne na maƙwabtaka, kar mu cutar da kowa. To sai ɓangaren kuma waɗanda suke da shi. Idan kana da wadata, kana da maƙwabta, to ka taimake su. Wannan yana dakusar da kaifin hassada a tsakanin mutane. Domin idan maƙwabcinka zai ji gidanka ana jin ƙanshin farfesun kifi da farfesun kaji, maƙwabcinka zai ga abin nan, zai ga ka canza mota. Wani abu ya faru lokacin da aka yi corona. Ni ban canza mota ba, cikin 'ya'yana ne wani ne ɗan yata ne ya ce min bari ya canza min mota. To ana corona lokacin, ana neman na abinci ne, ana ma lockdown. Sai na zo da wata mota dai fakin ƙofar gida. Abin da ya drawing attention ɗina, ban san me manya suka ce ba, amma wani yaro ne bai kai shekara 7 zuwa 8 ba, sai ya zo zai wuce. Yaron ne to la'alla ko yana ma gaishe ni ma ban sani ba, amma ranan sai ya buɗe baki ya ce, "A malam, ana corona kai kuma ka canza sabon mota." Sai na ce a raina, a wannan yaron da bai kai shekara 7 zuwa 8 ba, to lallai an aiko shi ne domin na san abin da manya ke faɗa. To manya ma na faɗa kenan. Ni kuma ba siya ma ne ba, rana ne ya canza min. Abin da ke faruwa, idan Allah ya baka wadata, maƙwabtanka su shaida, shine ƙa'idan. In Allah ya baka wadata, maƙwabta su shaida. Kai mai arziki tausaya wa marashi, kai kuma marashi kar kai hassada ga mai shi. Kan ma ka sa ran zai bakan, idan ya baka ka ɗauke ta a matsayin riba ƙafa, dama baka sa rai ba. Sai ga an zauna lafiya. Kai dama baka yi mai hassada ba, baka ma sa ran zai baka ba ya baka, kaga sai ka ce alhamdulillah. Kai kuma da kake da shi, ka taimakawa maƙwabta. Idan aka samu wani yaro cikin maƙwabta ya ɗauki halin ɓera, ya fara ɓarna ko ya ɗan fara ɗauke-ɗauke, sai ka kira baban shi, ka zo ku zauna. Yaron ka wane ya hauro mana katanga, ya yi kaza, amma abin da nake so da kai shine, yaya za a yi yaron nan yanzu me yake so? Yana karatu ne? Ina ya tsaya? Mu taimaka mai ya ci gaba da karatu. Amma idan ɗan maƙwabcinka ya hauro katanga ya maka sata, ka bi shi da tsinuwa, a to kada Allah ya karɓa. Domin idan Allah ya karɓa, idan da shi kaɗai yake haurowa, yanzu zai nemo abokan haurowa ne, saboda ya zama tsinanne, ɓarnan ƙara yawa za ta yi. Idan ɗan maƙwabtanka ya fara sata, sai ka kira baban shi, ka ce to ɗanka wane fa ya hauro mana gida, amma ɗa duka namu ne, ɗa na kowa ne. Da Allah yaron nan meye matsalar shi? Yana zuwa makaranta? Mu zauna mu gani, in kuɗin makarantar ne ya gagara, ni na ɗauki nauyi, zan ci gaba da biya mai school fees. A kira yaron mai nasiha, wane eh, abin da kake ba halin arziki ba ne, babu kyau, da ka ji tsoron Allah ka daina, yanzu za ka koma makaranta, a nemi admission, ni zan biya maka. In makaranta lokacin babu admission, aikin hannun me kake so? Walda za ka yi, ɗinki za ka yi, gyaran waya za ka yi, menene za ka yi, kafinta za ka yi, to a saman maka inda za ka dinga koya. Idan akwai apprentice fees, to zan biya kuɗin da za a Biya na abin nan masu koyan aiki, ni zan biya a mai da shi ya koyi aiki. Sai mun tattaru mun yi haka. Idan yaron makwabcinka ya fara sata, duk gaba ɗaya aka taru aka kyare shi, to wallahi idan ya lalace sai ya addabi unguwan. Idan yaron makwabci ya fara sata, to a zauna da uban shi a ga yadda za a yi a neman wa yaron nan abin yi, a nema mai mafita, domin a rayuwar shi ba inda ya fi sani irin gidajenku wallahi. Kuma wallahi idan ya lalace kun shiga uku. Da haka a tattara ne a shirye shi, a tattara ne a duba yaya za a samu mafita. Na ga an fara nuna min lokaci, amma na taɓa ɓangarori daban-daban akan makwabtaka. Ina gani zan bar wa malam ya ƙarasa magana akan waɗansu niƙat waɗanda ban ambata ba. Wannan takardar to ai malam zaka ba kenan game da makwabtaka. Barin karanta in malam zai amsa sai to wannan dai addu'a ce. Malam, ga wani yana so a yi mai addu'a. Malam, don Allah ina neman taimakon addu'a saboda promotion exams ɗina gobe ne. Allah ya bashi nasara. Wanda yake neman wannan addu'a ta promotion exam, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya dace. Allah ya albarkaci wannan aiki nashi. Allah ya amfane shi da al'umma gaba ɗaya da wannan aiki. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya malam, amin. Tambaya a nan shine akwai darasin da aka yi kwanan baya mai magana akan passport. Malam, me ya ƙarin haske game da masu hoto a social media? Wannan social media ai waya ne da sauransu, wanda in ka kashe wayan ma hoton ya ɓace. Wannan ba duk hoton da yake cikin electronic abubuwa ai ba kaman TV ne, kaman mirror ne. Akwai masu ɗaurawa don ƙawar duniya, akwai masu ɗaurawa don sana'a, menene da sauransu. Wanda yake wannan na waya da social media ba abu ne wanda ake damuwa da shi ba, matuƙar ba hoto ne na tsaraici ko na batsa ko makamancin haka ba. Akwai tambihi insha Allah wanda malam zai ɗora akan bayanin da na yi game da haƙƙin makwabtaka insha Allah, sai kuma malam ya rufe mana karatun gaba ɗaya. Wa jazakumullahu khairan. Malam, bismillah. Amin malam. A'a, ba za ka zo nan, ka zo nan. Na'am. Malam, da ka zo nan ne, bismillah.
Mun saurari karatu daga alƙalin alƙalai insha Allah na nan gaba. Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Ina ga duk abin da malam zai faɗa dangane da haƙƙin maƙwabtaka ya riga ya faɗa. Kawai karatu ana yin shi. Kawai mu yanzu ya za mu saka shi a aiki shine kawai. Amma ya gaya mana duk hanyoyin da za mu yi, musamman abin da ya faɗa na ƙarshen nan wanda ya shafi yara marasa aikin yi, wanda ya jawo halin da ake ciki. Don yana faɗa sai na tuna ga nan maƙotanmu nan, nan gidan Baba Kankiya, bai wuce sati, bai wuce kwana 10 ba. Kuma na san tsarekunsu ne, abokansu ne, aka shiga har cikin gidan aka kwashe musu talabijin ma mai nauyi mai girma, aka kwakwashe, fesa musu wani abu aka yi, suka ci gaba da bacci da shauransu. To kaga waɗannan yara da muke fama da su suke ta ƙwallo ba su da aikin yi da shauransu, da kuma wanda suka ga yaran nan da aka ce an kama su sun ɗaga tuta, wanda aka garkame su wata 3 kwana 90 da wani abu, da rashin abinci da halin da suke ciki. Kun gan su ne yara dai ƙanana, waɗansu daga cikinsu, wasu kuma manya ne, wasu sun balaga, wasu ba su balaga ba. Me ya jawo da irin wannan ya taso aka samu irin wannan ƙananan yara? Saboda rashin ba da haƙƙin maƙotaka. Kullum mukan faɗa, inda kowace anguwa, kowane layi za su zauna su kirawo dattijansu mutum biyu ko uku, sannan a kirawo ɗaiɗaikun masu kuɗinsu mutum biyu ko uku, A kirawo malamansu mutum biyu ko uku, a kirawo matasansu masu hankali ɗin, masu ɗan sana'a, mutum biyu ko uku. To sai a zauna, sai a ce to mu a wannan layin namu mu yi identifying ɗin gidaje guda kaza. Wane Allah ya mishi rasuwa, haka ne? Eh. ‘Ya'ya nawa ya bari? ‘Ya'ya kaza ya bari. Matansa nawa? Matan shi kaza. So ɗaya tana da ƙuruciya, ta yi aurenta, amma wacce uwar ‘ya'yan tana nan da ‘ya'ya rakwacam. Yanzu me suke yi? Ba abin da suke yi. An rubuta. Sai kuma wa? Wane shi bai mutu ba, amma ya mutuwan tsaye, ba shi da komai, ba abin da yake iya yi. Ga yaran kuma suna nan, Allah ya mashi arzikinsu. Sai a rubuta. So yanzu a cikin wannan layi, misali mu ce Safana, so muna da gidaje guda biyar, muna da yara guda 12, muna da zaurawa guda shida. To ya za mu yi mu ɗauke musu wasu ɗawainiyansu? So yaran nan, kamar yadda malam ya faɗa, ba sa zuwa makaranta. To mu yi gidauniya. Gidauniyar nan ta layinmu ne, ta wannan layin ne. Wannan gidauniyar, Alhaji wane ya kawo kaza. So muna da aminci da wane, wane ya kawo kaza, wane ya kawo kaza. So yanzu waɗannan yara za a kai su makaranta, a sa wannan wakilan su tashi da kansu su je su samu makarantar, su gaya musu ga yaran nan mun kawo, ba mu yadda a kore su ba, za mu dinga biya. Idan lokacin biyan kuɗin makaranta yi, to mu za ku tuntuɓa, kar mu ji an ce an kore su. A sa musu ido, muna son mu ga result ɗinsu. In sun gama, kaga an gama da wannan fitinar, yanzu an gama da ita. An je an biya musu kuɗin makaranta, ana monitoring ɗinsu, da an gan suna ball sai a tsaya, me ya faru kuma? Ɗauki bulala ka caccaɗa mishi ma. So a lokacin ba mai maka magana. Amma yanzu kai baka bayar ba, kai kuma ka ce yaran nan sun cika fitina, sai su fara zagin ka. Da ka je ka ce wa uwar yaro ko uban yaro yaron nan fitinan ne, kamar yadda malam ya ce, ka kirawo shi ka ce yaron nan ya hauro min gida. Farkon abin da zai ce, ya za ka ɗora wa yaro na sata? Dan me za ka ɗora mishi sata? Ba ma zai saurare ka ya ji abin da za ka ce ba. Amma in akwai irin wannan abubuwan, to kaga an gama da wannan. Wayannan mata da kuke gani su ne kuma suke yawo har dare, har 11 dare suna yawo a titi titi. Wata in ba tsoron Allah, to fa fasikanci za a je a yi ta yi da ita, domin ba ta da abin da za ta ci. So ya ku duba, ke baiwar Allah, eh, to tunda mijinki ya mutu kina zaune baki komai ba, wani irin sana'a kika sani? Na iya waina. To ga shi za mu kawo miki wake, ga garwan man, ga galan man gyaɗa, ga naira 5,000, ki dan sai magi da abin nan, ki dinga sayarwa kina abin nan. Wannan ma aka mata haka, wannan ma aka mata haka. Kun ga kun rage yawan ɓarna a bayan ƙasa. Idan wannan layi suka yi, wancan layin ma suka kama suka yi, wani layin ma suka yi, sai ka samu anguwan gaba ɗaya sun ɗauka. So idan wannan anguwan ta ɗauka, sai ka ga Badarawa ma sun ɗauka, sai ga anguwan Kanawa ma sun ɗauka, sai ka ga an fara rage adadin masu ɓarna a bayan ƙasa. To kaga wannan ya ba ku dama, idan kuka samu wannan kwamiti, kwamiti, kwamiti na kaza da kaza, sai ku zo ku dunƙule, sai ku samu local government ɗinku chairman, ko ku samu hukumar da abin ya shafa wanda aka ce ta jin daɗi, sai ku ce to mu ga hoɓɓasan da muka yi, ke kuma gwamnati me zaki? Gwamnati tana so ta ga an dunƙule wuri ɗaya, an dunƙule ana yin wani abu na jama'a gaba ɗaya, sai ta shigo ta ce to ita kuma ga gudunmawar da za ta bayar. To idan muka yi wannan muka fara, amma in na tabbatar muku, malam sai ya gama, sai ya yi gemu irin nawa, sai haƙoransa sun cire, kullum sai dai ya zo ya nanata abin da yake faɗa, amma ba wani ci gaba. Dole ne sai abin da aka faɗa mu sa shi mu yi aiki da shi, komai ƙanƙantan shi. Mu ce ko da mutum biyu ne, ce to gashi mun ɗauki nauyin mutum biyun nan. Su mutum biyun nan da aka ɗauki nauyin su, mu ta bin su, mu ta bin su, mu tabbatar sun kai ƙarshe. Suna zama mutane, sai mu ɗauki mutum ɗaya shi ma mu maƙala masa. Ka zama mutum, eh, to shi kenan, alhamdulillah, al'umma ce ta kai ka ga wannan. So kai ma yanzu za ka rama wa al'umma abin da ka mata, ta maka. Ga yaro guda ɗaya, ɗauki nauyin shi. Ce to na ɗauki nauyin yaron nan, zan biya mishi kuɗin makaranta. Na rantse da Allah, kaɗan kaɗan sai ku ga cewa mun gyara waɗannan abubuwa. Amma wai muna jira wata rana wai gwamnati ta zo ta gyara mana.
To duk sai mun yaran mu sun zama 'yan iska, mu ma sai mun zama 'yan iskan gaba ɗaya tare da su. Saboda haka mu tsaya mu duba mu ga me za mu yi. Za ku yi, za ku fara. Wani zai ce ba don Allah ma suke yi ba. Dama ai ba dan kai ake yi ba. Ka bari shi Allah da aka yi domin shi ko ba a yi domin shi ba, shi ya yi jojin. Amma ku toshe kunnanku, ku yi abin da ya kamata ku yi. Wannan shine kawai ni nasihata da nake yi kenan. Mu ɗora kawai a fara. In aka fara to za a ci nasara. Kuma mutanenmu abin mamaki suna da karɓan abubuwa. Akramakallahu, da azumi nan, dab da za a shiga azumi, kun tuna masallacin nan ko? Muka yi magana marayu, muka ce kowa ya ɗauki nauyin maraya ɗaya, misali ya saya masa kaya na sallah ƙwaya ɗaya. Sai da muka samu wani ya ɗauki nauyin mutum biyar, wani ya ɗauki mutum shida, wani ya ɗauki mutum biyu. Haka aka dinga yi a wannan sallar da na sani yaran da suka yi dariya Allah ya yawa da su. Haka Allah yake so a yi. Kuma bibiyan maƙotaka. Yanzu mun koma rayuwa ne irin ta Turawa. Ai da in ana sallah shine amfanin sahu ai sallah. A duba, a wani kwana biyu yana zama a can ba mu gan shi ba. Me ya faru? Bai da lafiya. To a samu mutum uku ko huɗu wakilai daga masallaci su je su duba shi. Suna duba shi suka je suka same shi raɓe-raɓe, an jigga masa musu ruwa, ba magunguna ba komai. Ga iyalai suna zaune suna jiran ɗan abin da za a kawo masa su cinye, domin asibitin ya zama shine wurin cin abincinsu. To kaga sai a dawo masallaci kuma ya ce to ga fa halin da wane yake ciki. To sai mu ce to jama'a mu tattara ɗan abin da za mu tattara, a je a biya mishi kuɗin asibitin shi, a bawa a biya kuɗin ruwan da aka sa mishi, a sai musu ɗan abinci, a ce to ku kuma ku koma gida ku je ku dafa wannan ku dinga ci. Sai kaga yayi kaga ya warware. Wataƙila ciwon ma yunwa ne. Da ya ji an ce ga ɗan shinkafa an kai mishi ko ɗan gero da shauransu da indomi, yara sai kaga shi kenan ya ce ai baba ya warke an sallamo shi. So amma rayuwar da muke yi rayuwa ce ta Turawa, ba ruwan wani da wani. So da Allah mu daure mu sa a aiki. Yanzu mun taso tun da safe ko gida ban je ba, kamar yadda kadi yake cewa yana daga wajen ya taho ya makara daga wajen alƙalanci yake, ko abinci bai ci ba. Kun ga ya zo idon shi fici-fici. So ni ma tun safe da na fita ko gida har yanzu ban je gida ba. Daga can na zo nan taro ne ake yi gashi gaba ɗaya dukan 19 Northern Nigeria sun zo, za a yi magana a gama, amma sai in an watse shi kenan an watse kenan. Duk zaman da aka yi takardun da aka rubuta ya zama aikin banza. Wani ya ce abin da za mu yi shine mu fara aiwatarwa. Duk abin da aka ce an yi magana na waɗannan abubuwan da yawa. So muna cikin matsala a Najeriya, Northern Nigeria muna cikin matsala. Saboda ba mu da wakilai. Malam Ibrahim Shekarau ya tashi ya yi bayani, ya kai kan minti 20 haka yana bayani, tsohon gwamnan jihar Kano, da irin matsalolin da suke fuskanta a lokacin yana gwamna ma. In ana maganan taimako na al'umma ba a maganan fati, ana maganan al'umma ne. So daga wanne fati kake, in daga fatin shaiɗan ma kake, in ka zama cewa lalle za ka taimaki al'ummanka, zo a taimaka wa al'ummanka. Ba wai maganan wane ya kawo shawara, eh shawaran tana da kyau amma ɗan fati kaza ne, da haka ba za mu yi ba. So za mu gama, za a gama da mu. Wata rana sai mun sha mamaki. In ba haka ba yaushe za a ce Bafulatani a daji yana riƙe da sandarsa, yau ya zama bala'i a al'umma. Kai ka san akwai wani lauje cikin naɗi. Ya fito ya maganganun duk da yake so. Wannan ya fito ya ce yaran su wane ne suke kaza, wannan ya fito. Kaga idan babu rami me ya kawo rami? So muna da aiki sosai. Kuma wannan al'amari ba wai ina jaddadawa ba gwamnati ce za ta mana ba. Mu ne za mu yi da kanmu. Sai mun tashi mun yi sannan gwamnati ta tallafa mana. Sannan duk wanda muke zaɓa da suke abin da suke so sun samu wuri ne. Daga lokacin da muka zo muka dunƙule, muka cure, muka yadda wallahi wanda muke so shi zai shugabancin mu. Wane muke so kai za ka tsaya. Shi ya ba da misali da kanshi. Lokacin da ya tashi ai bai da ko kwabo. Ba kuɗin shi ya kai shi ba. Al'umma suka tsaya, ya tsaya ya kai.
To saboda haka mu ma yanzu mu tashi mu yi wannan aiki. Muna fata wannan karatuttuka da muke yi, gashi an kusa zuwa ƙarshen shi. Yanzu dole mu fara tunani, ana gama mu ga wannan littafi ne wanda zai zama irin wannan, mu sake sakawa malam ya ci gaba da haƙuri, ya ci gaba da karantar da mu. Saboda haka kar ku raina karatu da ake zuwa ake yi, komai ƙanƙantan shi. Kuma ina kira ga masu karatu, duk karatun da mutum ya yi na addini ne zunzurutu ko na ma'amala ne irin wannan, ya nemi wani gaba ya jefa mana, ya ce yana so ya ga kafin nan da sati 2 zuwa wata guda mai aiki da shi. Yau in muka yi aiki da ɗaya, gobe muka yi aiki da ɗaya, jibi muka yi aiki da ɗaya, wata ran sai ka ji ana cewa ai mutanen ɗaliban da suke zuwa Sultan Bello waliyai ne. Domin kowanne ya kai mu'amala da shi ka ga yes, ya cancanci kai mu'amala da shi. Domin duk karatun da ake yana ɗauka, yana ɗauka a cikin ayyukan shi. Amma ba haka ba, ba mu da bambanci da shaiɗanu. Shaiɗan ya yi karatu, ya yi ilimi, amma bai aiki da ilimin shi ba. Allah ya taimaka mana, Allah ya kawar da dukkan fitintunu. Masu roƙon addu'a, Allah ya san su, Allah ya karɓa musu addu'o'insu da muka yi nan.
Ɗan volunteer ne masallacin ne, shi ma bai lafiya. Ibrahim ɗan Dambe, jikin shi ya ɗan yi zafi.
Subhanallah. To ka gani yanzu kaga an yi karatu an tunatar da mu ai. Ibrahim ɗan Dambe wanda da su ne suke shashshare mana masallatan nan, su hau wannan saman, su goggoge, su yi komai da komai, duk abin da ya shafi masallaci za su zo, ba kwabo ba komai za su zo su yi. So yanzu an ce shi ma jikin shi yayi na, ya kwanta asibiti ne ko yana ina? Yana gida. To kaga ba mu sani ba har ya je asibiti ya dawo. Da ana irin wannan faɗan ai kaga akalla ko mu ba mu je ba dai za mu naɗa wakilai, mu ce wane da wane da wane ku je a madadin masallaci, su je su duba shi. Akwai dattijuwa a nan, gyatumar Malam Musa, Alhaji Musa, muna sallah da shi ko da yaushe. Ban san ita ma tana 44. An sallan mota? To kaga ba a sallan mota ba, ita ma ya kamata a ce mu je. Ko da yake muna da ƙungiyar mata, muna da makarantar mata, su ko kuma su mu sa su su wakilce mu su je. Ka gani ko ɗan ruwa ka saya ko ɗan lemo aka saya, ɗan ayaba aka yi, ai ba wai an ɗauke musu nauyin ba ne, amma za su ji daɗi cewa yes, muna maƙotaka da masallaci kuma abu ya same mu, an zo an gaishe mu. So duk irin wannan yana da muhimmanci. Waɗanda suka sani cewa akwai wani bai da lafiya sai su faɗa. Wanda suka sani akwai wance ba ta lafiya sai su faɗa. Akwai wani hatsari kaza ya same shi a faɗa. Ko ba komai muka ce to jama'a mu yi addu'a. A nan fa aka ce an kama wani ko? An ce a biya miliyan 10. Iyayen suka zo suka ce don Allah ya addu'a. Muka yi addu'a a nan, a cikin addu'o'inku Allah ya amsa addu'an wani. Daga miliyan 10 kawai su suka da shi miliyan 5. Suka ce ba za su iya ba, suka ce to a ba su miliyan 2. Aka ce ai ko 20,000 ba ku samu ba. Ƙarshe haka suka sako, suka ɗauko, suka ba su kuɗin mota, suka ce ku koma gida. Kuna nufin haka kawai ne? Ai addu'a ce. So a cikin ku akwai wanda in ya ce Allah ka wa na kaza, Allah ka karɓi kaza, Allah yana jin kunyan ya ce ba zai yi ba. Amma mu ba mu san shi ba. Amma Allah ya san shi. So don Allah idan kuka ji ga wani ɗan uwa ba lafiya ko kaza, ku faɗa, a gaishe shi kuma a masa addu'a. Wannan shine abin da zan ce akan kallahu. Na'am.
Wannan kamar yadda ka faɗa, ranar Alhamis ta wuce.
Na'am.
Kuma an tara wasu abubuwa don muna kan maganar iyadatul marid.
Na'am.
Muna kan wannan babi kuma za a je asibitocin Allah ta'ala ya so.
To masha Allah.
Kuma wasu sun fara tara wasu abubuwa.
To yayi kyau sosai. Wannan malam yana bayanin cewa hakan an fara yi. Yanzu an fara tara wasu abubuwa. Insha Allah ta'ala za a je a gaishe marasa lafiyan, a je a duba su. Su ma ɓangaren mata da muka yi karatu ranar Alhamis, mun yi magana akan wannan. Har ma na mata da muka yi tunani muka ce to ga sanyi an fara yanzu, an fara shigo da sanyi, haka ne ko? Muka ce to akwai wani abu da za mu iya yi. Mu yi gidauniya. Gidauniyar ita ce kowace da take da yaro tana da kaya, kayan sanyi, yawa yaron kaɗan, a wanke shi a ajiye shi, ko yawa yaron yawa, ko kuma a saya. Mu je a je 'yan gwanjo a so rigunan nan masu suwaitocin nan masu kauri da 'yan safa na maza da na mata, 'yan safa haka haka. Dan na ba su labarin, kuma nan na ba ku labarin bara da ana sanyi, na je nan Home Gallery, na je sai ga wani makaho yana tafiya da yarinyarsa, 'yar jagoransa, Tana ta rawan sanyi da 'yan riga haka a jikinta, tana ta rawan sanyi. Sai wani ya zo wucewa, sai na ga ya fakin da 'yar motarsa. Sai ya tsaya ya ce, "Ke yarinya 'yar jagora, zo." Sai ta zo, sai ya buɗe bayan boot ɗin shi, sai ya ɗauko wannan riga sai ya gwada mata, sai ya ɗauko wannan riga sai ya gwada mata. Har aka samu rigar da ta yi daidai da hula a jikinta, da wando, da safa. Yana saka mata, tana sakawa ta rufe. In ka ga irin ƙyalƙyalewan dariyar da ta yi, wato abin sai ya baka mamaki. Saboda an cire mata baƙin ciki, an sanya mata farin ciki. To wannan mutumin haka yake yawo a cikin motarsa. Duk inda ya ga yaro yana tafiya, ƙafar shi ba takalmi, sai ya kira shi, sai ya sa mishi wannan takalmi na soson nan mai ɗumi. Sai ya sa mishi riga, ya sa mishi hula, ya wuce. Bai san shi ba, bai san daga inda yake ba, bai san daga, sai la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To yanzu irin wannan idan muka yi, na ce musu yi, sun ce za su yi. Na ce in ya kama su sa mana haraji, su sa mana haraji za mu biya. To su su fara. To mu ma a nan sai mu yi. Kai ma ka yi, in kana da kuɗin ka je nawa ne? Duk inda ka ware 100,000, Allah kawai san iya kayan da za ka sa da irin wanda za ka abin nan za ka tufatar da su. A lokacin da ake wannan sanyin, wannan sanyin daidai yake da cin abinci, daidai yake ka ba mutum abinci. To saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi, ku yi shi, akramakallahu, ku dinga ajiye record. Yau muna nan, gobe ba mu ba ne. Waɗanda za su zo su ga me aka yi, sai su ga kurakuran da aka yi su kauce mishi, sai su ga abin da yake na alkhairi ne, sai su ɗora a kai. Bayan mun mutu sai a dinga kawo mana alert mu ma. Amma idan ka yi ka yi shiru ya wuce, sai ya wuce. Amma wani ya gani, addalu alal khairi ka fa'ilihi. Duk abin da za ka yi, ka bar mutane. Shi sa Allah ya ce, "In tubdu sadaqati fa ni'ma hi, wa in tukfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum." To kowanne abu yana da mazaunin shi. Wani wurin sadakan sai ka yi ta ɓaro-ɓaro, kowa ya gani, saboda wani ya gani ya yi koyi da wannan abubuwan. So mun ce za mu ci gaba da magana har sai lokaci ya tafi, har ƙarfe 9 za mu kai. Jiya muna zama a nan, wasu samari sun zo muna tattauna akan irin wayannan abubuwan. Ina jin sai ƙarfe 9 muka bar nan ko? Muna zaune a nan sai ƙarfe 9 muka bar nan, kuma kun san an yi sallah da wuri an gama. To irin wannan yana damun mu, yana damun kowa. Amma ya za mu yi mu gyara? Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah ya ƙara mana.